Katobarar Murja Kunya an yi kira da Hizba ta kama ta ladabtar. Auren Laila da Yusuf Gagdi ya ɗauki hankula. A jiya aka ɗaura auren wannan shahararriyar 'yar kasuwa kuma mai bada shawarwari a shafukan sada zumunta Laila Ali Usman tare da angonta Honorable Yusuf Adamu Gagdi, wanda ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar ƙananan hukumomin Pankshin, Kanke da Kanam na jihar Plateau. Wannan aure ya ɗauki hankali da yawa, inda wasu ke ɗauko maganganta da ra'ayoyinta da ta bayyana a hirarraki da aka yi da ita a baya akan aure, musamman da ta bayyana ta nemi saki a aurenta na baya ne saboda ba za ta iya wa miji biyayya ba, Allah ya kama ta da laifin, kamar yadda wasu suka fassara maganar tata. Wasu kuma yanko maganar da take bayyana ba za ta iya zama da kishiya ba, inda wasu masu tsegumin ma ke cewa gidan mata biyu ta je ita ce ta uku. A wani ɓangare kuma matasa ne suka mai da abin shakiyanci, suna ta wallafa hotunan ango da amarya, wasu na kiran angon da gardi raba gardama, wasu ko na kuka an yi masa kafa da sauran shakiyanci da ake a midiya. To da fatan Allah ya bawa ango da amarya zaman lafiya.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
A 'yan watannin nan wannan terin ɗan Daudu ya bayyana a kafar TikTok mai suna Sadiq Dak da ke wani irin salon tijara da karuwai ma da masu tallata kansu ba sa yi a manhajar, inda zai dinga raye-raye da murguɗe-murguɗe ana yi ana gyara rigar mama. Wani sa'in kuma ya samu katuwa ayaba yana zunkumawa a bakinsa cikin salo na tashin zuciya, banda irin batsa da maganganu na ashararanci da ake a live ko a bidiyo. Zancen irin shigar daudancin da yake yi ko abin sai wanda ya gani.
Hi darling, barkan ku dai, it's your girl Sadiq Dahir. Oh. Hello, barkan ku dai. Ya kuke, ya gida, ya kowa da kowa, ya aka ji kuma ya aiki. Fatan dai komai lafiya ƙalau ko? It's your girl Sadiq Dahir. Oh well, a guje.
Sai ya ce min dan Allah in ba zan damu ba, gaskiya yana so na. Na ce ba shi da hankali ne? Ya za a da gani na ce yana so na, ya san ko ni wace ce? Wai a'a, in yi haƙuri kawai dai tun da ya shigo cikin jirgin ne ya kasa ya kau da idonsa yana kallo na saboda na mishi kyau. Waye waye, ka san dai irin haka dai, yana da surutu dama. Shikenan sai na ce to shikenan, ina jin me ya zo da shi. Sai ce gaskiya idan zan amince mishi zai aure ni. Ka ji mahaukaci, ya za a da ganin mutum ya ce zai aure ni. Na ce malam, anya baka shan wani abu? Ya ce a'a. Ce okay. A yanzu ba zan iya bashi ansa ba. Ya tsaya zan yi tunani a kai. Maybe.
Akwai arziki.
Akwai jiya, akwai arziki.
Me ka gani ka?
A ni ban ga komai ba, cire.
Shakwana kutumar ubanka, tafi ka bani guri. An bura uba shegu.
Dan shegiya. Ɗauko mana Muhammad ɗin nan mu ji me zai ce. Me tambarin Nijar.
Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanku.
Yawwa, barka. Ya kike?
Ya kuke?
Ga Fawwas nan, Fawwas ya dawo. Ɗauko Fawwas. Last born, ba sauke ka aka ba, network ne wallahi.
Network ne ya sauke ka. Bari in ji wannan daga bakinta. Ni dai Allah ya ka haɗa ni da wacce za ta kawo kwastoma ko kuma a samu kwastoma na huta zaman nan. Hello?
Wani irin shirin?
Ganin irin wannan tijara da wannan da ya tattare kayansa yake yi, ya saka mutane da dama masu nasiha da ma sauran masu amfani da kafar ta TikTok suka dinga wadare da abin da Sadiq ɗin yake yi. Wanda ya waita maganar da ake akan Sadiq ɗin ya sa Murja ta fito ta bashi kariya.
Duk wata karuwa da duk wani ɗan dauri da yake a cikin TikTok, ni ce nan ogarsa kuma ni ce nan uwar gidanta, ko an ƙi ko an so. Murjanatu Ibrahim Kunya ya gamen ke yin magana. Bari in ɗan sakaya. Duk wata ash da duk wata meka, ni ce nan uwar gidanta. Am Sadiq Dak, I'm talking to you. Ka shigo TikTok ɗin nan baka yi laifi ba, kwas ƙungiyoyin TikTok na shugabannin ashoshi da shugabannin mekoki sun karɓe ka kuma suna maraba da shigowarka TikTok, domin za a yi ƙananu ƙananun, za a yi maganin ƙananu ƙananun 'yan iska, 'yan garuwan nan da suke shigowa na cikin TikTok. Baka zo ka nemi izinin Murjanatu Ibrahim Kunya ba, sai ganin ka ne a mujallar mu ta manyan 'yan bariki na cikin TikTok. Sadiq Dak, baka zo ka nemi fansho daga ratuti, ka zo ka nemi lasisi, kuma ka zo ka karɓi a wata nawa za a rinka biyan ka salari ɗinka. Sannan kuma baka nemi faminch daga gurin uwar ɗakin kowane ɗan daudu da kowace ash na cikin TikTok ba, Murjanatu Ibrahim. Yanzu ma kaga gyaran ɗaki ake saboda mikoki da ashoshi. Ka yi laifi, kai maza maza ka nemo taskirar sani, ka zo ka karɓi permit a wurin Murjanatu Ibrahim Kunya kos, sabida 'yan cika ware na cikin TikTok za su zo su yi maka zagin tsibar tsaban nama, zagin rashin mutunci, ba yacce za ka yi da su. Sannan kuma a lissafa maka karuwan da ko me za su yi a TikTok ba za ka zage su ba. A lissafa maka mekoki da ko me za su yi a cikin TikTok, 'yan daudi daudi, yaran mata da masu shigowa da wanda suka daɗe a cikin harkar, ba za ka zage su ba. Ba kai ba zagin ash, ba kai ba zagin mekoki a cikin TikTok ɗin nan. Wannan shine sharaɗin ƙungiyata na farko. Tun kafin mai 2i in zazzana ma gwara in gaya maka, ka gane? Sadiq Dak, ka zo ka nemi waranti, kuma an karɓe ka a cikin ƙungiya kafin ka shigo, domin za a rina da kai. Kuma duk wanda ya raga min, Allah ya tsine mai albarka. Ruwa in yana gudu ba sha nake. Har yanzu a cikin TikTok ba a yi karuwar da nake tsoronta ba. Har yanzu a cikin TikTok ba a yi ash da ɗan daudu da karuwar da nake gudunta ba, wallahi ba ta zo ba. Har yanzu an rasa mara kunyar da za ta taka mun baya, wacce za ta bi bayana an rasa. Duk sai yan kame kame. Ai mu muka zubar da galan galan na rashin mutunci a cikin TikTok, mu muka zuba lokaci, muka zuba rashin mutunci a TikTok. Har yanzu babu karuwa. Wallahi duk wacce ta zo tana ƙananun maganganu a cikin TikTok, ko in dai ash ce ita, wallahi sai dai in yi dariya. Haye ayiri yiri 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 yiri. Cas ban kashi ban kashi. Good job.
Baya ga da aka yi mata kan bawa Sadiq ɗin kariya, ita ma sai aka tsinkaye ta a wani live tana addu'a insha Allahu sai ta zama magajiyar karuwai. Ita burinta kenan. Gami da sauran maganganun da suke kama da wacce bata cikin hayyacinta, wanda har ma kira take Fir'auna ma da ruwa Allah ya halakar da shi, a jira ga ita yanda Allah zai yi da ita, in kuma ya ga dama ya shirye ta.
Allah dai yana zama uwar bariki. Da izinin Allah yana zama uwar bariki. Ai kowa da burinsa, wani burinsa digiri, wani burinsa digiri, wani burinsa cikakken ɗan kasuwa, wani burinsa shahararren malami, wani burinsa cikakken ɗan damfara ne, kuma babban burina shahararriyar magajiya ta karuwai da 'yan daudu shine nan burina. Duk wanda ya ragan gindin uwarsa. Ina dalili a kawai burina in ki cika shi, wallahi ba zai yiwu ba. Kowa ya yi zamaninsa ya gama. Fir'auna ruwa ne ya hallakar da shi.
Fir'auna ruwa ne ya halakar da shi, ni ma a barni Ubangiji zai yi magani na. Yawwa, in ya kuma shirye ni, akwai uban da ya isa ya ce lalle sai na iskance? Babu shi. Kawai. Hello? Kai. Suna ban matsala matan nan, ku tsaya a gama harkar nan, na bi ku tsifa. Da don ubanka ni na ce ma ina so in yi hankali, shege ƙaramin dan iska, ka kwantar da hankali ka yi min ladabi in baka ƙananan 'yan mata 'yan shila. Hello? Kun ga da wayata. Kina ina? A'a, kar ki taho. Daga Gombe ke kar ki taho, ki bari sai jibi, zuwa jibi komai yayi clearance. Zan kai gayyata duk wasu ma'aikata, zan kai musu certificate ɗina na neman zama haka. Ku bari sai jibi zan yi clearance ɗin komai da komai, kar ki taho. Zan tura miki da kuɗin mota. Ewe, ni ta gutsun wani ina kayan da zaka canzo. To zai yi maza ki samu mu je Sabon Gari. Muna da ƙawa a can ta zo soya doya da kwai take yi, live nake a TikTok.
Yanzu ai ki wankan ba.
Zan yi wanka, ɗora min ruwan zafin. Yadda zo ki gaisa min da mutane, yar iska. Leƙo min ta nan baya, za ki zo ki gaisa min da mutane, ana ta haɗa gida, gaishe su. Mutanenmu ne.
Ana tara gargazar dukiya.
Ewe. Lafiya. Ai, ai, jazz. Ɗora min ruwan wanka mu tashi mu tafi mu taho da ƙawan mu ta Sabon Gari, kin ji. Ba zan iya ba, bari in ci gaba da ba'ala. Hello. Eh, kai, ya ila illallah. Akai kuma ni kake so? A'a wallahi dai ga dai 'yan matasa nan a gidan. Ai, au ni kake so kuma da aure, au sai ka aure ni. Duk na barbaɗe duniya da roman wahala. Kai, au kalaman soyayya fa da jika na yi mun an shiga uku ni 'yan nan.
Wannan kalamai nata ya saka aka sake yin ca da maganganu a kanta, masu bidiyo na yi, masu comment na yi, masu rubutu ma na yi. Inda shi ko Datti Asalafi a nasa rubutun da ya kan batun ya danganta rashin ɗaukan mataki akan Murja da gwamnati ba ta yi ba, da kasancewarta tana da alaƙa da gwamnatin nan, inda ya kira ga hukumar ta Hisba da ma gwamnan kan lamarin, inda yake cewa: Ina Sheikh Aminu Daurawa, yanzu Murja Ibrahim iskanci da badala take yaɗawa a kafofin sada zumunta ba tare da shakka ko tsoron kowa ba. Wato ƙara ƙaimi take. Abinda Murja ta yaɗa jiya bai kamata a ce ta kawo wannan lokacin Hisba ba su kama ta ba. Wai na Sheikh Aminu Daurawa kwamandan Hisba. Amma wataƙila ko da Murja ta kasance 'yar Kwankwasiya ne, shi ya saka suka zuba mata ido take wannan iskancin. Kano garin mutunci ne da addini, ya kamata Kanawa ku ɗauki matakin shari'a da ya dace akan wannan fitsararriyar yarinya mara kunya. Duk mai mutunci da addini ba zai goyi bayan iskancin yarinyar nan ba. Akwai 'yan iskan da suna sakaya abubuwa a midiya, amma wani fito da shi fili ƙarara saboda tana gadaran suna da gwamnati. To idan kuwa haka ne ya saka aka hana Hisba ɗaukar mataki a kanta, muna fata Allah ya karya duk gwamnatin da za ta ɗaure wa 'yan iska gindi su yi abin da suka ga dama. Wala Allah Murja ta ga wannan rubutu na Datti Asalafi domin kwajin kaɗan da ya rubutun nasa aka ganta kuma da hoton Abba Gida Gida tana waƙar haka za a gansa haka za a bar ta Ado Gwanja.
Haka za a gama ayye, haka za a bar mu. Da gani da bar mu daidai da saki da damu, mun sha da gumin jikinmu. Kafin a san mu ayye, kafin a ji mu ayye, kafin a so mu ai mun ci ƙashin ubanmu. Abba Gida Gida Abba ne juya Abuja kai 100,000 a bata abinci ba haihuwa. Abba Gida Gida Abba ne ruwa ya ja kara. Idan magana ta siyasa ake a zo a laɓe a gidan kwam. Tanti na tanka an basu yansu ɗan banza can sun tafi. Abba Gida Gida Abba ne ruwa ya ja kara sun tafi. Sai dai a kashe ni akan Abba ba, ina son shi. Shi ɗin rayuwata ne, that's my life. I love you, my governor. In Allah ya da president of Nigeria bi iznillahi. Allah ne ya tsaya ma ba kowa ba, wannan bawan Allah, Allah ne ya tsaya min.
A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum. Yan uwa, game da sha'anin wannan baiwar Allah, kwanaki na yi magana, na yi kira zuwa ga mahukuntan jihar Kano, kama daga kan Hizba zuwa ga jagororinta, mahukunta da sauran masu faɗa a ji. To yan uwa, a wannan karo zan sake aika saƙo, ina tsammanin saƙo na wancan bai isa ba.
Kuma alhamdulillahi muna buƙatan yan uwa da Allah su yi mana sharing in wannan saƙo saboda ya isa inda muka aika shi. Kafin in yi bayani akan bidiyon wannan baiwar Allah da ta yi, ya kamata in sa ma 'yan uwa su ga bidiyo su ji bayanin da ta yi, sai in ɗaura bayanai na da kuma saƙo da kira da zan yi ga mahukunta, musamman babban malamin musulunci a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kwamandan Hizba na jihar Kano. Ubangiji ya ƙara masa lafiya da imani. Ga bidiyon ta nan insha Allah.
Wata karuwa da duk wani ɗan dauri da yake a cikin TikTok, ni ce nan ogarsa kuma ni ce nan uwar gidanta, ko an ƙi ko an so. Murjanatu Ibrahim Kunya ya gamen ke yin magana. Bari in ɗan sakaya. Duk wata ash da duk wata meka, ni ce nan uwar gidanta. Am Sadiq, rashin mutunci ba yacce za ka yi da su. Sannan kuma a lissafa maka karuwan da ko me za su yi a TikTok ba za ka zage su ba. A lissafa maka mekoki da ko me za su yi a cikin TikTok, yan daudi daudi, yaran mata da masu shigowa da wanda suka daɗe a cikin harkar, ba za ka zage su ba. Ba kai ba zagin ash, ba kai ba zagin mekoki a cikin TikTok ɗin nan. Wannan shine sharaɗin ƙungiya ta na farko. Tun kafin mai 2i in zazzana ma gwara in gaya maka, ka gane? Sadiq Dak, ka zo ka nemi waranti. Kuma an karɓe ka a cikin ƙungiya kafin ka shigo, domin za a rina da kai. Kuma duk wanda ya raga min, Allah ya tsine mai albarka. Ruwa in yana gudu ba nake. Har yanzu a cikin TikTok ba a yi karuwar da nake tsoronta ba. Har yanzu a cikin TikTok ba a yi ash da ɗan daudu da karuwar da nake gudunta ba, wallahi ba ta zo ba. Har yanzu an rasa mara kunyar da za ta taka mun baya, wacce za ta bi bayana an rasa. Duk sai yan kame kame. Ai mu muka zubar da galan galan na rashin mutunci a cikin TikTok. Mu muka zuba lokaci, muka zuba rashin mutunci a TikTok. Har yanzu babu karuwa. Wallahi duk wacce ta zo tana ƙananun maganganu a cikin TikTok ko in dai ash ce ita, wallahi sai dai in yi dariya. Aye ayiri yiri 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 ci as.
To yan uwa, idan kun saurara a cikin bayananta, tana nuna cewa suna da wani ƙungiya nasu na yaɗa fasadi, karuwai ne, 'yan daudi ne da sauransu, tunda jam'u ta yi duk wani wanda yake yaɗa irin wa'innan ababe na fasadi. 'Yan uwa, mun sani a cikin wannan kafa akwai 'yan daudu, akwai 'yan luwaɗi, akwai 'yan lesbian, akwai karuwai, babu nau'in akwai wa'inda ma mu ba musamma da su ba kuma suna nan a cikin wannan kafa, amma suna yin wasu ababe nasu a surrance. Ni ina ganin gaskiya wannan yarinya taimakonta da za mu yi shine mu yi kira ga mahukunta, ko kuma muna da wani daga cikin danginta, musamman mutanenmu da suke jihar Kano, da da su kawo ƙarshen wannan abubuwa da take yi a cikin social media. A cikin bayananta akwai wasu maganganu da ta yi wanda duk wani mai hankali da tunani idan ya tsaya ya saurari maganganu, na rantse muku da Allah wanda ya halicce ni, wannan maganganu da take yi, ni a tsammani na da zato na babu wannan ƙungiya. Amma idan aka ci gaba da ganin abun a haka, wallahi wa'innan mutane da su taru su kafa wani ƙungiya tasu ta musamman ta yaɗa barna da fasadi a cikin wannan kafa. So a daidai wannan bigira, yan uwa, ina so in yi amfani da wannan dama wajen kira ga hukumar Hizba, kamar yadda ne a kwanaki kuma na ba da shawari game da abin da ya kamata a yi, har wasu daga cikin yanwa suke ce min wannan abin da kake ba da shawari a yi ba abu bane mai yiwuwa, domin na ba da shawari kan cewa a raba ta da wayan ma gaba ɗaya. Sai aka ce gaskiya, mutane da yawa sun gaya suka ce gaskiya hakan ba mai yiwuwa bane. To amma akwai wani abin da mu muke da fahimtansa, domin wannan baiwar Allah kowa ya san yar Kwankwasiya ce, kuma tana girmama iyayen gidanta na Kwankwasiya. To wa'innan iyayen gidanta na Kwankwasiyan, in sun sani sun sani, sun danna sani, in ba su sani ba ma su sani, wannan ababe da wannan yarinya take yi, duk wani masoyinta na gaske wanda yake son ta, ba wai yake bibiya yake son ababe na shagala da iskanci ba, wallahi tallahi baya jin daɗin abin da take yi. Yanzu ni da nake magana nan, na rantse muku da Allah, buri na wannan ta zama baiwar Allah na gari, ta zama ya ta gari, mutumiyar kirki. Wannan ababe da take duk ta daina, domin akwai rashin hankali da rashin tunani a ciki. Domin nan da shekara 10, yan uwa, nan da shekara 10, wallahi in ta kalli bidiyoyin da ta yi a cikin shekarun nan ko shekarun da ya wuce, wallahi ta yi nadama. So a daidai wannan bigira ina kira zuwa ga Babban malami a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa hafizahullah, kwamanda na Hizba. Lallai akaramakallahu, ya kamata sha'ani irin na wa'innan yara a ɗauki wani mataki a kai a jihar Kano. Manya su shiga kuma a tara su, a nusar da su, a musu faɗa, a musu nasiha. Duk wani abun da ya kamata a yi, ku iyayenmu manya kun fi mu sanin abun da ya kamata a yi domin ganin an daƙile wannan fasadi da wannan ɓarna da suke yaɗawa a cikin social media, ko al'umma da su samu sauƙi, domin yawanci abubuwan da suke yaɗawa ba ya shafi mutanen Kano ba ne kawai. Saboda haka muna tare da dukkan girmamawa muna aika wannan saƙo zuwa ga shi babban malamin musulunci a Sheikh wato Aminu Ibrahim Daurawa hafizahullah, da ya a ɗauki wani mataki dai da ya dace, tunda wannan abu kullun ci gaba yake, kuma wa'innan a jihar Kano suke, kuma an san inda suke, ba wasu ɓoyayyun mutane ba ne, kuma a kullun abun sun gaba-gaba yake yi. Domin a cikin wannan bayani ko maganganu da ta yi, akwai maganganu da yawa wanda ta yi wanda ni a fahimta na ba ƙungiyan da sauransu, duk na yayyanke maganganun ne, akwai su da yawa, ƙungiyan karuwai waye waye da sauransu babu shi. Amma idan aka ci gaba da kallon abin a haka, wallahi tallahi abin da ya fi ƙungiya ma da su haɗa, da kuma su yi ƙarfin da rusa su he ya gagari al'umma. Domin in suka yi ƙarfi sosai, siyasa da ya shiga cikin duk wani lamarinsu. To in 'yan siyasa suka shiga cikin duk wani lamarinsu, kaga rushe su ba ƙaramin aiki ba ne, domin za su dinga yi wa 'yan siyasan aiki. Ubangiji ya datar da mu, Allah ya sa saƙon ya je inda aka aika shi. Wannan abu na yi ba don cin mutunci ba ko kuma wani abu, wallahi soyayya ce ma da 'yan uwantaka ta musulunci, mu gudu tare mu tsira tare. 'Yan uwa waɗanda suke da fahimtar abin da na yi kuskure ne su yi haƙuri, masu zagi. Wassalamu alaikum.